Littafi mai suna Hasashe ko Buri kashi na biyu, wanda Pretty SK ta rubuta, wanda ni Ƙauna nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, a kashi na ɗaya mun tsaya ne a inda Umar, dole na cimma wannan burin nawa, a yanzu biyu na ƙasa saura biyu. Na tambaye ka, burina zan fasa ko na Hussein ɗina? Haka ne, shikenan, Allah ya cika maka burin naka. Amin Umar, nan da wata 2 nake so na yi auren. Sai Umar ya ja numfashi yana kallon Okasha da ke magana a cikin ransa. Shin kun san waye Okasha? Kun san labarin rayuwansa? Kun san ya halinsa? Kun san ya nake haƙuri da rayuwa da shi? Kun san ya yake ɗaukar burinsa? Wai ma kun san menene burin? To, yanzu za mu shiga gadan-gadan domin jin menene burin Okasha. Bayan ta koma gida, a falo ta iske mahaifiyarta zaune tana kallon TV. Zama ta yi kusa da ita tana mai cire niƙaf ɗinta. Mahaifiyar da ke zaune hancinsu ne iri ɗaya amma ba sa kama, sai haske, duk da hasken Amiratul Khair na daban ne. Tana cire niƙaf ɗin kyakkyawan fuskarta ta bayyana. Haske har kashe ido yake yi. Murmushi ta saki wanda fararen haƙoranta suka bayyana tare da dimple ɗin da ta suka lotsa. Kusa da ita ta zauna tana magana da hannu, wanda mahaifiyar ta gane, sannan ni ma na gane saboda Allah ya mun baiwar hakan. Insha Allah komai zai yi daidai. An ce gobe na koma, ki taya ni da addu'a. Shine abin da ta furta, sai mahaifiyar ta ɗaga mata kai. Sun jima a nan suna kallo don shirin da ake haskawa akwai daɗi. Su biyu suke rayuwa a gidan wanda shi kaɗai suka mallaka daga uban dukiyar mahaifinta wanda ya rasu. Kuma alhamdulillah suna cikin godiyar Ubangiji. Ɗan ƙaramin ɗakinta ta shiga inda ta ga wani littafi a kan ƙaramin gadonta. Da sauri ta ɗauka, take ta dafe ƙirji tana fita riƙe da littafin. Mahaifiyarta ta juyi da sauri don jin yadda Amiratul Khairi ta buga ƙofar. Kai ta ɗaga mata alamar tambaya, lafiya? Kwatance ta shiga yi wa mamar tana haɗawa da hannu tare da nuna littafin. Da sauri maman ta waro ido tana wani irin salo da hannunta. Garin yaya? Sai na ga Amiratul Khair ta zauna ɗabas. Kar ki damu, insha Allahu ba zai karanta wancan ba, ko kuma alhakina ne. Nayi na yi ta ƙi ta ban na karanta littafin sirrinki mai suna Sirri, ki hana ni. Amma ai shikenan, ga wani ya samu a sama. Mahaifiyar ta buɗe baki a karo wannan zancen da Hausarta wacce bata wani zauna ba. Take hawaye suka gangaro a cikin idanunta. A yau ta yi da na sanin rubuta gajeren labarinta a irin littafin Sirri. Littafin iri ɗaya ne don na sirrin ya cika, shine take so ta fara a sabo. Sai ta rubuta gajeren labari a shafin farko saboda kar ya ɓace, shine ta bari idan ta je can ta falle. Gaba ɗaya hankalinta ya gaba, kuma jiya duk ta yi rubutu a ciki, hasali ma a gu ɗaya suke. Yanzu idan ya karanta wannan shi kenan ya gama sanin komai a kanta. Ta yi niyyan ko wanda za ta aura ba za ta so ya gani ba. Akwai abubuwa da ita kaɗai take son gani. Wani ta rubuta don nishaɗi, wani tana kuka tana rubutawa, wani kuma duk wanda ya karanta dole ya taya ta kukan. Ji take kamar ta fita ta koma, sai dai ta san amma mama ba za ta bar ta ba. A garin Abuja kuwa Umar ne ya lumshe idanunsa tare da fara karanto min waye Okasha. Okasha wato Hassan Muhammad haifaffen Abuja ne, mahaifinsa babban attajiri ne, mahaifiyarsa kuwa Baturiya ce. A Amerika Alhaji Muhammad ya auro ta, bayan sun yi ɗan rayuwa a can sai suka dawo Najeriya saboda business ɗinsa. Alhamdulillah yana samun kuɗi fiye da tunanin mai tunani, sannan yana da alkhairi sosai. A Nijar yake, haifaffen can ne, shi kaɗai ne ya yi rai a wani gobara da ta cinye 'yan gidansu. Sannan ba wani zumunci ake ba da dangi ba, don wasu ko saninsu bai yi ba. Kasuwanci ya baro da shi daga ƙasarsa ya gina sabuwar rayuwa a nan. Bayan ya yi kuɗi mai sunan kuɗi shine wasu daga danginsa ke waiwayarsa. Ba laifi yana kyautata musu fiye da misali. Sun ɗau lokaci shi da Rose kafin ta samu ciki, a gun haihuwa ta mutu, don ko musulunta ba ta yi ba. Ya yi iya yin sa Alhaji ganin ta musulunta amma ta ƙi. Twins ta haifa masu matuƙar kama da shi. Ya ƙi wani auren, don haka ya neman masu wata tana rainon mai su har zuwa fara tafiyarsu. Hassan, Okasha da kuma Hussaini Sadiq sun taso kansu ɗaya, matasa masu jini a jika, ga wayo da fasaha.
Babu wanda za ka yi ka bambance don komai nasu iri ɗaya ne. Hatta mood ɗinsu sauyawa yake. In yau wannan ne yake da fara'a ko gobe ɗayan ne. Abu ɗaya za ka bambance su da shi, shi ma sai kuna tare shi ne idan suka yi magana, domin Hassan ya fi taurin murya, shi kuma Hussein muryansa na da sauti. Haka rayuwa ta yi ta tafiya har suka kai shekara 24. A wata rana kuwa aka wayi gari babu Alhaji Muhammad, wanda hakan ya yi sanadiyar bugawan zuciyar Hassan don akwai shi da rauni sosai. Tabbas a lokacin saura kaɗan Hassan shi ma ya mutu don har ƙasar waje aka kai sa. Ya jima yana jinya kafin ya dawo daidai. Ni Umar ni ne abokinsa na layi, don haka ni ya mayar ɗan uwana, komai da ni yake tattaunawa. Sai dai me Okasha wani irin mutum ne wanda mai tsatstsauran ra'ayi, in ya ce abu to babu fashi. Yakan zo min da tambaya na bashi shawara, haka zan zauna na jero mai sai da ƙarshe ya ce nasa ya fi. Yana da halaye masu kyau, shi yasa har yanzu nake tare da shi. Akwai mutunci, sai dai baya ɗaukar raini da wasa. Haka baya son yawan magana, shi dai a yi shiru kawai, a yi shiru kawai, a yi shiru, a yi shiru. Baya yawan magana. Kar na ja ku da yawa, bari dai na faɗa muku burinsa. Yana da buri biyu. Haka marigayi Hussein ma. Burin nasu ko na ce hasashensu suna ɗan kama, sai dai akwai bambanci. Okasha burinsa na farko shine cimma wannan matsayi da yake kai yanzu kenan. Ya sha wuya sosai amma sai da ya ga ya cimma mallakar kamfanonin da ya niyya. Baya damuwa ko nawa ne zai ɓatar in dai ya cimma burinsa. Sai na biyu shine aure. Yana son ya auri mata biyu a rana ɗaya, Bahaushiya da Bafulatana. Hussein ma ya cimma burinsa na farko wanda sai da ya zagaye ƙasashe 15 na duniya. Na biyun kuma shine auren Yoruba da Igala domin yana son al'adan yare. Inda abin yake shine Okasha ya ƙulla aniyar cika ma Hussaini burinsa, don haka ya yi hasashen auren mata biyu a rana ɗaya kuma kowacce da tata yaren. Umar, Umar, Umar! Take ya buɗe idanunsa ya zuba ma Okasha yana faɗin, "Na'am, tunanin me kake yi?" "Babu komai, bara na koma ofis ɗina." Daga haka Umar ya miƙe tare da fice da idanu ya bi abokinsa har ya fice. Yana fita ya shiga nasa ofis ɗin sannan ya zauna yana mai faɗin, "Yau kowane wani duniyar Okasha zai kai mu neman yarinya, oho." Sai ya lumshe idanunsa yana faɗi a cikin zuciyarsa, "Ni yake sanya na bincika mai mace, sai na sha wuya na nemo irin macen da yake so, da mun je sai ya ce bata mai ba. Aƙalla mun kai wata 2 amma wata mace ɗaya ta yi mai, Bahaushiya. Saura mata ukun. Mata huɗu yake son ya aura da burin nasa, mata biyu da burin ɗan uwansa." A garin Kaduna kuwa Mahish haka ta hora kanta da ƙin cin abinci ba don komai ba sai don anti ta fahimci irin son da take ma mota. San ta ƙi fitowa ma har dare, tana jin lokacin da Uncle ya shigo, wato mijin yayarta. Aikan da shigowar ko minti 10 ba a yi ba yarinyar Anti Rumaisa ta shigo ɗakin nata. "Anti Ma'i, momi na tana kiranki." Daga haka ta yi waje, hijab ta zura sannan ta yi waje, babu kowa a babban falo sai ta nufa ƙaramin. Bayan ta shiga ta zauna daga gefe tana gaida uncle cikin ladabi. "Lafiya lau, alhamdulillah. Zauna a sama." Sai ta zauna tana facing anti, take anti ta sakar mata murmushi. "Mama Ruma, na ji ta ce kina son mota don zuwa school. To ai baki iya mota ba, kuma kin ga ita nake so na fara siya mawa don ta dinga kai Ruma school. Ki bari da na fara siya mata sai ke kuma duk a cikin shekarar nan insha Allahu." Ya kai maganar yana kallon anti sai ga ta haɗa rai tare da miƙewa ta nufi babban falo. Maisha ta san yau dole a ba a jima ba uncle shi ma ya miƙe ya bar su. A tsaye tadda ta jikin firij. "Hayati, dan Allah kai shiru habibi. Yanzu a ce Ruma ta girma nemi abu kuma akwai a hana ta? Haba Hayati, wallahi ba haka ba ne. Yanzu kin san ban da wani kuɗi. Shikenan zan fara siya mata." "A'a, ni ban so, na haƙura." Sai ta fara tafiya da sauri ya riƙo hannunta yana zagayawa gabanta ya ce, "Kin san na tsana na ganki cikin wani hali. Me kike so?" Murmushi ta saki mai tana mai cewa, "Ka ba Maisha aron Prado kafin ka siya mata." Shikenan. Sai ta ɗaga mai kai tare suka koma ɗayan falo.
A inda Maish ta saki wani murmushi don ta san a yau dole burinta ya cika. "Na bar miki mota ta Prado," Uncle ya faɗa yana miƙa ma Maish kaki. Da uban tsalle ta isa gabansa, tana amsa tare da mai godiya kamar za ta shige ƙasa. Da yake ta iya mota sosai, da gudu ta bar ɗakin. Anti da Uncle suka titsire da dariya. Ta ɓangaren Muhi kuwa, misalin ƙarfe 4:12 na rana ta zura hijab ɗinta sannan ta fita a gidan. Sai da ta ɗan yi tafiya mai tsayi domin kuwa layin nasu akwai tsawo. Wani gida ne mai gate black ta shiga. Ba laifi, gidan mai kyau ne. Knocking ta yi, ba a jima ba aka buɗe mata. Matar da ke tsaye ta kalla. Muhi tana faɗaɗa murmushi tare da faɗin, "Na kira wayanki no reachable." Sai bayan da ta shiga harabar gidan tukun Mahi ta ce, "Network, na leƙa gida ne." Ni dai in ce. A ƙawataccen falo suka zauna. Take Muhibbat ta nufi wani ɗaki inda take kwana, tana mai cire hijab ɗinta, sannan ta zauna kan wani gado mai shegen kyau tana fatan Alhaji Ahmad kar ya dawo nan kusa, don ko ya dawo baya fin sati ɗaya yake komawa aiki, inda a China yake aiki a wani kamfani, yakan fi wata 2 a can. Ya auro 'yar uwarsa ce ya aje ta a wannan layin inda ya haɗa shegen gida. Mariya ba ta iya zama ita kaɗai a gidan. Ba ta iya zama ita kaɗai a gidan, kuma gashi su asalin 'yar Kebbi ne, shine Alhaji Ahmad ya nema ɗaya daga cikin yaran malam da a dinga taya Mariya kwana. Shine Muhi ta tare abinta, takan kwana 2 bata leƙa ba. Dan a nan tana jin daɗin rayuwar gidan kuma take fatan ta samu miji kamar Alhaji Ahmad. Falo ta dawo ta zauna gefen Mariya. Mariya ba wata babba ba ce, dan da kaɗan za ta girmi Mohi. "Anti Mariya, ina son na roƙe ki wani abu," Mohi ta faɗa tana kallon Mariya. Ɗaga mata kai ta yi alamar tana ji. Take ta dasa da faɗin, "Kin san group ɗina na school M Ladies ko? Eh, kina ban labarin su. To dukka suna da mota, wallahi suna cinye wankan. Kina yawan faɗa min ina da kyau da iya jan hankalin namiji. To wallahi a school sai kana fulawa, hatta wasu daga kayanki in na sa sai na je ina jin na kai, sai na ga sun ƙere ni." Ta kai maganar tana mai da idanunta kan TV. Hannu Mariya ta sa tana dafe kafaɗarta. "Wallahi Mohi kina da kyau sosai, kuma insha Allahu mai kuɗin dai zaki aura. Yanzu dai ki bari zuwa gobe, duk yadda muka yi da Alhaji sai na faɗa miki. Sai ki dinga aron mota ta tunda ni yanzu na bar zuwa aiki saboda ciwo na." Ta kai maganar tana ɗan tari. Take tausayin Mariya ya kama ta saboda ita sikila ce. Yau lafiya gobe rashin lafiya. Da haka dai take lallaɓawa, shi yasa ta bar aikin da ta fara yi a nan. A garin Abuja kuwa sun jima suna tafiya a mota kafin Okasha ya yi parking a gefen wani gida, sai lokacin ya buɗe baki ya ce, "Come on, 'yan mata huɗu sun gagara ka samo min? Jibi wanda ka kai ni wajenta last." "Okasha, kai fa ka ce mace ta kasance da abubuwa biyar. Na farko mai natsuwa, siririya, mai sakin fuska, sannan wace tsayinta kar ya wuce ƙirjinka, sannan mai addini, amma baya maka duk wacce na kawo maka. Kai ne baka iya zaɓe ba ma sam. Murja Bahaushiya wata 'yar lukuta da ita, sam bata mun ba." Fita suka yi yana mai kiran wata namba, bayan ya yi magana ya ce ma Umar, "A Facebook muka haɗu kuma hotonta ya min, shine na zo na ganta. Fulani ce." Kai kawai Umar ya ɗaga yana tsanar wannan burin na Okasha. Ba su jima ba wata ta fito daga wannan gida, budurwa ce amma mai irin garin jikin nan da za ta saci ta haihu ma. Bayan sun gaisa Umar ya shigo mota yana matse dariyarsa, domin kuwa wannan sam ba za ta yi ba. Tana da ƙiba sosai, haka kuma daga ganinta akwai rawar kai. Bai jima ba ya shigo motar tare da figarta da uban gudu. "Malam, ban shirya mutuwa ba," Umar ya faɗa yana murmushi, sai Okasha ya ce, "Wallahi ba haka hotonta yake ba. Gaskiya Umar, ka ci gaba da nema min, maybe na dace." Haka suka ɗan yi hira har suka isa, wanda kusan dukkan hiran akan sauran 'yan matan ne. Wani gida suka nufa, bayan sun isa a falo suka zauna, sai ga wata mata ta fito daga ɗaya daga cikin room ɗin ciki.
A kallo ɗaya za ka ga kamar su da Umar. Gaishe ta suka yi, ta amsa tana mai zama. Kun dawo lafiya? Alhamdulillah Hajja. Okasha ya faɗa bayan sun ɗan jima suka bar ɗakin. Wani ɓangare suka nufa, ba laifi gidan ya haɗu. Don wannan ma gidan Okasha ne, ya dawo da abokinsa tare da iyayensu gidan. Tare suke rayuwa don shi kaɗai ke rayuwarsa. Zama Umar ya yi a kan bed ɗinsu, shi kuma Okasha ya nufa toilet don yin wanka. Har lokacin Umar bai bar dariya ba don Okasha ya shaƙa sosai. A hankali ya ce, Allah ka nuna min ranar da burin Okasha zai cika. Akwai drama sosai. Sai ɗan haɗa rai tare da lumshe idanunsa yana faɗi a cikin ransa. Ni kaina ina da wani buri wanda shi ne ya hana ni aure, ya hana ni kula kowace mace. Wani lokacin ni kaina burin nawa na ban dariya, amma ina yawan hasashen lokaci na nan zuwa da zan cimma wannan burin nawa. Za ku yi mamaki idan na faɗa muku nawa burin domin ba sauƙi sam. A garin Kaduna kuwa su huɗu ke tafiya cikin ƙananun kaya masu kyau. Duk da na Abbas bai kai nasu ba domin shi nasa ne, amma su renting suka yi. Daga class suke, don haka suka nufi inda suka tabbatar da M ladies suna can. A hanya Shamo yake faɗin, ku zauna wasa ni har na shiga ran Mohi domin jiya mun sha love, gashi yau da wata arniyan mota na ga ta shigo. Baka da wasa fa, ni kan ina ɗan shakkan Maimun ne, da na kira ta ko na mata text. Ka dai zauna wasa ai ba kai, don ni ma na yi ma Ma'ish magana sai dai ba reply, amma na san za ta yi. Dariya suka ɗan yi, Shamo na kallon Abbas ya ce, kai fa? Tukuna dai. Daga haka suka hange su zaune suna ɗan hira cikin raha. Ba ƙarya sun haɗu iya haɗuwa, sannan kowacce da irin kyawun da Allah ya yi mata, kuma kowa akwai abin da tafi wata. Bayan sun isa suka yi musu sallama, da yake yau Maimun na cikin farin ciki sai bata ce su tashi ba. Amsa sallaman suka yi tana mai jin annashuwa a cikin ranta domin Ma'ish da Moyi sun yi motoci, kuma har ta tsara class party da za su yi a yau, don ta sa an sanar da kowa ya ɗan jinkirta. In ba damuwa zan iya magana da ke, Maryam? Suka tsinkaye Abbas ya faɗa, sai dai ba musu Maryam ta miƙa tana gyara gyalenta. Ɗan gefe guda suka zauna sai Abbas ya ce, I'm sorry in na dame ki. No, kar ka damu, ta faɗa tana faɗaɗa murmushi da ke kan fuskarta. Maryam, ban sani ko za ki fahimce ni ba. Ki yo min wata fassara. A gaskiya tun da na shigo school ɗin nan na ganki, na ji kin shiga raina. Ina ta so na bayyana miki duk da ina da number ɗinki amma ina jin nauyi. Yanzu haka na faɗa miki ne saboda ki bayyana min, ki ban amsa eh ko a'a, duk da na san a'a ne. In na ji daga gunki maybe na shiga hankalina. Dariyar da Maryam ta yi shine ya katse mai magana. Abbas, ci gaba, ina jin ka. Daga haka ya dasa yana ji a ransa har ya haƙura ma. Idan magana ta bata miki ba don Allah ki haƙuri. Sai ya miƙe. Take ta ce, zauna ka ji. Zauna ka ji, ba musu ya zauna. Sannan ta dasa ta ce, na san kana so na tun ba yau ba. Nakan gane mai kyauta daga cikin idanun mutum. Wulaƙanta mutum baya tsarina. Sai dai zan ma albishir da cewa kana burge Mary tun ba yau ba. Sannan ka dage don samun soyayyarta kuma na zallan gaskiya. Daga haka ta bar shi zaune baki buɗe, wajen ladies ta koma inda ta haɗa suna hira ne da su Shamo. Zama ta yi aka dasa da ita. Su da suke da confidence sai yau suka musu kwarjini. Amma Abbas gashi Abbas har ya isar da nasa saƙon zuciyar zuwa ga burin ransa. Da misalin ƙarfe 2:30 suka sha shagali, Maimun ta yi wasan kuɗi domin musamman aka yi odan abinci mai rai da lafiya, aka kawo drinks da wasu abubuwa. Ana cikin shagali a filin ball ɗin inda aka musu decorating ya yi kyau, hatta cake Mohi da Maish sun yanka. Wayar Maimun ne ya hau ringing, ganin mahaifiyarta sai ta amsa tana fara tafiya saboda hayaniya. Kusa da department ɗinsu ta tsaya tana faɗin, "Alright, thank you so much, my dear." Ta faɗa tana kissing wayar, tana juyawa ta ga IB tsaye ya haɗa hannaye waje ɗaya. Lafiya? Sai ya kalle ta tare da faɗin, Wannan adalci ne? A ce ina kiwon abin da ya zama na mallaki na, sai na fahimci wani yana so ya siya? Cikin rashin gane maganarsa ta ce, "Ka ce mai ba na siyarwa ba ne, ko ya jira in za ka siyar sai ya siya, ba zan taɓa saidawa ba." Sai ta fara tafiya, da yake ta gefe ne ba wani mutane, sai ya shammace ta ya tsuguna gabanta tare da miƙa mata fulawa mai launin ja da green. "Wannan ba iya fulawa ba ce, zuciyata ce, don Allah ki amsa tare da mai muhalli a cikin zuciyarki." Amsa ta yi, sai ta ce, "Da gaske wannan zuciyarka ce?" Ya ɗaga mata kai, sai ta saki murmushin mugunta, sannan ta saki fulawa. Take ta sanya kafarta ta murje a cikin korayen ƙananan abubuwa da ke tsirowa. Take Aibi ya dafe zuciyarsa, bai damu ba, bai damu ba zube ƙasa, don shi a rayuwarsa yana son fina-finan soyayya. To ya ƙware ta wannan fannin. Sai dai me?
Faɗin da yana dafe zuciya.
Ya sa tayo kansa ne da gudu yana mai faɗin da ya yi yana dafe zuciya, ya zaci za ta zo kansa ne da gudu tana mai cillar da komai da ke hannunsa tare da ɗago shi da mai kalamai masu daɗi. Sai dai me? Ta ƙasan idanunsa yake kallon fuskarta. Dariya ta yi, sannan ta kaɗa kai ta yi gaba ta bar shi kwance dafe da zuciya. A garin Kano kuwa, shafi na gaba ya buɗe tare da bin zanen da aka rubuta da sirri. Mamaki ne ya kama sa, sannan ya kulle littafin yana faɗa, "Anya wannan matar ba ta yi mistake ba? Oh dai ni kan ina son na karanta ko don handwriting ɗin ciki." Sai ya kuma buɗewa tare da fara karantawa. "Wannan littafin nawa ne ni kaɗai, sirrina ne a ciki. Sunana Amiratul Khair, wato Fatima Abdullahi. Na taso cikin gata da jin daɗi, sai dai rayuwa bai min tsayi ba, haka kuma ban karaya ba, na dage da jure. Ni ina mamaki da wannan duniyar, amma ina alfahari da cewa gida biyu akwai nan akwai can. Ina ma kaina nasiha da na dinga tuna wannan gaskiya, ina son kaina. Bara na yi shafi-shafi don sawwaƙe ma kaina." Ƙarshen shafin kenan, sai ya furzar da iskan baki yana faɗin, "Anya ba mistake ba ne?" Buɗe shafin ya yi, kowanne da title, amma akan samu shafi huɗu biyar kafin wani heading ɗin. Na farko matsalata, na biyu damuwata, na uku mafarkina, na huɗu burina, na biyar hasashena, na shida farin cikina, sai na ƙarshe zuciyata. Tashi yayi ya zauna yana mai mamakin ko don ita ba ta magana ne take rubuce-rubuce haka. Take ya buɗe sannan ya nufa burina. To ko menene burin nata? Masu sauraro, sai in ce ku biyo mu a kashi na uku na littafin Hasashe ko Buri, wanda Pretty SK ta rubuta, wanda ni Ƙauna nake karanta muku. Kada dai ku shagala, wannan littafin na Hasashe ko Buri labari ne mai cike da sirri da ruɗani da ƙalubale da abubuwa mabambanta, wanda Princess SK ta rubuta, wanda ni Ƙauna nake karanta muku.